أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Asabar, wadda ta yi daidai da 15 ga watan shine wadda ta yi daidai da 15 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a suratu Ali Imrana. Za mu tashi aya ta 187, wa iz ahazallahu misaqal ladina utul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Na'am. Na'am.
فبئس ما يشترون.
Na'am.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا.
Na'am.
فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iz ahazallahu misaqal ladzina utul kitaba, tuna yayin da lokacin da Allah ya riƙe alƙawali ga waɗanda an ka baiwa littahi. Ma'ana Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tuna lokacin da mun ka riƙe alƙawali ga waɗanda an ka baiwa littahi. Menene alƙawalin? Latubayyinunnahu lin-nasi, cewa tabbas lalle ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kakku ɓoye shi. Lokacin da an karki wannan alƙawali da su cewa su bayyana, su yi bayani, kada su ɓoye, fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefa shi bayan bayan su. Nan ana magana cewa mutanen da an ka sanar suwa ilimi, an yi alƙawali cewa su sanar da ilimin nan, su yi bayani, su yi aiki da abin da sun ka yi bayani. Fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sun ka jefa shi bayan bayan su. Washtarau bihi samanan qalilan, suka yi canji da shi, ma'ana suka yi canji da shi da ƴan kuɗi ƴan kaɗan, suka sayar da wannan aka ba su ƴar dukiya ƴan kaɗan. Wa bisa ma yashtaruna, tir da abin da sun ka yi hurhure, ma'ana abin da sun ka saye sun ka ba da wanda sun ka ba su an ka ba su wanda shi a abin banza, to yayi muni, tir da shi. Sai Allah ya ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima atau, kada ka yi tsammanin mutanen da suke farin ciki da abin da sun ka aikata, wa yuhibbuna, kuma suna son an yi humadu bima lam yaf'alu, a gode musu ga abin da ba su aikata ba, har suna neman a gode musu ga abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi, kada ka yi tsammanin cewa su masu tsira ne daga azaba, kada ka yi tsammanin cewa za su tsira. Walahum azabun alim, Allah ya ce suna da wata irin azaba mai radadi. Dangane da wannan ayoyi sai mala ya ce al-misaqu huwa al-ahadu as-saqilul mu'akkad. Abinda ake nuhi da almisaq da Allah ya ce wa iz ahazallahu misaqal ladzina utul kitab, to almisaqu ɗin nan huwa al-ahadu saqilul muakkad, shine alƙawali mai nauyi wanda an kai ta akidi ne, an ka ƙarfafa shi. Wa hadzal misaqu ahazahu Allah ta'ala ala kulli man adahu kutuba. Wannan alƙawali ahazahu Allah ta'ala ala kulli man adahu Allahu kutuba, Allah ya riƙe shi ga duk wanda an ka ba littafai, Allah ya riƙe shi, ya riƙe wannan alƙawali da shi. Wa allamahu ilma, kuma Allah ya sanar da shi ilimi. Ma'ana wannan alƙawali duk wani al-ibra bi umumin lafzi la bi hususis sabab. Allah ya riƙe wannan alƙawali ga duk wanda an ka ba littafai da wanda an ka sanar suwa ilimi. Wanda duk an ka sanar suwa ilimi, Allah ya riƙe wannan alƙawali gare shi. An yubayyana lin nasi ma yahtajuna ilaihi, cewa su bayyana ma mutane abin da duk mutane suke da buƙata da shi, mimma shine mimma allamahu Allah, daga cikin abin da Allah ya sanar da mutum.
Kowa Allah ya sanar da kai ilimi, to kamar kai ma Allah ya alƙawali da kai cewa ka sanar da ilimin nan da Allah ya sanar ka. Duk wani abu da mutane suke buƙata, maganar tauhidi, maganar aqida, maganar mu'amala, duk wani abu da ka sani kada ka ɓoye. Ma'ana shine malam yake cewa ma ya hatajuna ilaihi mimma allamahu Allah wala yaktumuhu zalika, kai ya ɓoye musu wannan, ma'ana kai ya ɓoye ma al'umma ce wannan. Wa yabkhalu alaihim bihi, yayi rowa gare su da wannan ilimin, kai ya yadda yayi wannan. Khususan iza sa'aluhu, balle ma in sun ka tambaye shi. A samu malami a yi mai tambaya, a karamaka Allah, muna da tambaya, me hukuncin kaza? Kuma yana da ilimi game da tambayan nan, yayi ta kwana-kwana, yayi ta ruha-ruha. Misali a ce a karamaka Allah, wani bawan Allah na ya ci haramun har ya gaji, ya saci dukiyar ƙasa, amma yanzu kuma yayi da na sani, don haka yana son ya gina masallatayya, ya gina makarantun ne, ya taimaki mutane, me hukunci? Ce eh to amma ana dibin masalih, ga maslaha a faɗa mai eh yayi masallatayya, yayi abin nan, wannan Allah zai bashi lada aiki ne, sannan kuma can zai biya. A'a, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai tsarki na, baya karɓa abu sai mai tsarki. Don haka duk wani abu da mutane suke da buƙata a sanar da su. Me buƙata shine duk abin da manzon Allah ya sanar su, wato ka'ida na a sanar da mutane, don na manzon Allah shi daidai, wanda ba na manzon Allah ba shi a kuskure. Wala yaktumuhum, kai ya ɓoye musu wannan. Wa yabkhalu alaihim, shi ruwa gare su, bihi, da wannan ilimin, khususan idza sa'aluhu, ballantana ma in sun ka tambaye shi, ma'ana keɓanci ma in sun ka tambaye shi. Aw waqa ma yujibu zalika, ko abin da ke wajabtar da wannan ya abku, ka isku wata matsala ta faru, kana da ilimi game da kaza, amma don gudun kasuwa ne su ga lehinka ko kai bakin jini, sai ka ce a wannan magana ba za a yi ta da ni ba, a dai nemi wani. A'a, fa inna kulla man indahu ilmun, duk wanda adda ilimi wuri ne, yajibu alaihi fi tilkal hali an yubayyinahu, ya zama wajibi gare shi a cikin wannan hali ya bayyana, yayi bayani filla filla, ko da mutane za su ki shi. Shine wayudahul haqqa min al-batili, wayudahal haqqa, ya bayyanar da gaskiya, min al-batil, daga ƙarya. Yace abu kaza da kaza ƙarya ta, abu kaza da kaza shi a gaskiya, abu kaza da kaza shi a sunna, abu kaza da kaza shi a bid'a. Ko da sarakuna za su ga laihi ne, ko da manyan mutane za su ga laihi ne, ko da talakawa za su ga laihi ne, a'a, ya bayyanar da shine wayudahal haqqa min al-batil, ya bayyanar da gaskiya akan ƙarya. Fa ammal muwaffaquna, waɗanda Allah ya wa muwafaqa, fa qamu bi hadha atammal qiyam, sai suka tsayu da wannan aiki mafi cikar tsayuwa. Duk wanda Allah ya wa muwafaqa, to ba zai ji tsoron zargin wani mai zargi ba wurin bayyanar da gaskiya. Don haka fa ammal muwaffaquna, waɗanda Allah ya wa muwafaqa, fa qamu bi hadha atammal qiyam, sun tsayu da wannan aiki mafi girman tsayuwa. Wa allamun nasa mimma allamahumullah ibtiga'a mardati rabbihim, suka sanar da mutane daga cikin abin da Allah ya sanar da su don neman yardar Ubangiji. Ma'ana sun yi na ba don a ba musu ba, sun yi ba don wani ya ga hikimar su ba, sun yi ne don neman yardar Allah. Wa shafaqatin alal khalqi, da kuma tausayin da suke yi ga talikai. In ba a faɗa ma mutane gaskiya ba, ba a tausaya musu ba. Babban abin da zaka wa al'umma ka tausaya musu shine ka faɗa musu gaskiya, domin kai matsayin mai ba da magani hake. To ba za ka ce sai ka samu magani mai zaƙi za ka ba mutane ba, a'a, da mai ɗacin da mai barcin da mai kowane iri basuwa akai. Kuma matsayinka ga waɗanda kake kira, matsayin likita kake da marar lahiya. Don Allah, likita mai hankali yana zuwa wa marar lahiya allura, marar lahiya ya buga ya ce sai ya rama? A'a, za ka yi ƙoƙari ne kai abin da kake so dai ya za a yi su samu lafiya. Me lafiyar al'umma? Shine su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me rashin lafiyar su? Shine su kauce ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine mala ya ce wa shafaqatan alaihim, shine wa shafaqatin alal halqi, da yin waton ya zama suna tausayi ga halittu, wa haufan min ismil kitman, da jin tsoro na laifin zunubi na ɓoye ilimi. Ma'ana akwai wa'idi da Allah ya ga duk wanda ya ɓoye ilimi. Wa ammal ladzina utul kitaba minal Yahudi wan nasara, amma waɗanda aka baiwa littafi daga cikin Yahudawa da Nasara, wa man shabahuhum, da waɗanda sun kai kama da su, fa nabazu hadhihi al-uhud, wato fa nabazu hadhihi al-uhuda, sun ka jeho wannan alƙawali, wal mawasiq, da waɗannan alƙawulla, wara zuhurihim, bayan bayan su sun kai jiha da su, falam ya'ba'u biha, basu ma kula da wannan alƙawalin ba, kawai sun yi jiha da shi, su suna ganin ba komai na ba. Fakatamul haqqa, suka ɓoye gaskiya, wa asharul batila, suka bayyanar da banna, tajarra'u ala maharimillah, suka yi ƙememe, shine tajarra'u, ma'ana suka yi jara'a, suka yi kunnen oshagu da gangan, suka afka ala maharimillah, ga ababin da Allah ya haramta. Ma'ana su sun yi ƙarfin hali sun kutsa ga ababen da Allah ya haramta, ba don rashin sani ba, sun sani da gangan sun kai. Wata hawunan bi huquqillah, da walakantawa game da haƙoƙin Allah. Ma'ana Wato sun walakanta ta haunan bi huquqillah, walakanta ga dokokin Allah. Allah ya ce abu kaza, su suna ganin an walakanta abin, ba a komi. Wa huquqil halqi, da haƙoƙi na halittu. Washtarau bi zalika alkitman samanan qalila. Washtarau bi zalika alkitman samanan qalilan, suka sayar da wannan boyewa, suka yi hurhure, aka ba su samanan qalilan, yan kuɗi yan kaɗan. Ma'ana yana ganin ga gaskiya, amma in ya kwaɗe ta kujera ce ta umra za ta faɗi. Yana ganin ga gaskiya, in ya kwaɗe ta gumi ne na azumi zai faɗi. Yana ganin ga gaskiya, in ya kwaɗe ta albashi ne bai tahowa wannan wata. Don haka sai ya ɓoye gaskiya. Don mi? Don zuwan albashi ne. Ɗabi'a ce ta Yahudu. Wa huwa ma ya hasulu lahum in hasala, shine abin da zai samuwa gare su in ma ya samu, min ba'dir riyasat, na sashen shugabanci. In wani mukami yake nema, yana neman wani mukami, to amma fa hadisan manzon Allah kaza da sun kace kaza, in yayi bayanin nan, wallahi ba a bari ya kai ga mukamin nan, ba a bari ya kai ga kujerar nan. Saboda tunanin su mutanen su ka ba da kujerar, sai ya ɓoye hadisan na manzon Allah, ya ɓoye gaskiyar, ya ɓoye bayanin don ya kai ga wannan. Shine mala ya ce ko don kwaɗan wani abu na sashen shugabanci da yake so, wal amwalil haqira, da yan dukiyoyi, yan dukiya, yan walakantacca, wasu yan kuɗi da yake nema, yana neman wani tallafi ko wani abu, sai ya ɓoye gaskiya don neman wannan tallafin ya zo gare shi. Min safalatihim tabi'ina ahwa'ahum, daga na ƙasa gare su waɗanda suke bin soyace soyacen rayukansu, almuqaddimina shahawatihim alal haqqi, waɗanda suke gabatar da shawoyinsu akan gaskiya. Nan malam yana magana da nau'ukan mutane daban-daban. Wani zai ɓoye gaskiya don neman mukamin kujera ko na siyasa ko sarautar gargajiya ko wani shugabanci. Wani zai ɓoye gaskiya don neman 'yan kuɗi ga manya su taimake shi, su bashi wani abu, sai ya ɓoye gaskiya. Wani zai ɓoye ta saboda na ƙasa, mabiya ne. Kuna fahimta? Ya ɓoye gaskiya shi ƙi musu bayani saboda mabiya ne da kai mai hidima. Wannan ba sai an hito an yi bayani ba, kun san ko suwa ake nihi. Waɗanda in malami ya mallaki naira miliyan 100, to ko muridai ne suka ce wannan gida ne. Don Allah, an shirya gaskiya? Don haka dai wannan yana nuna cewa duk inda kun ga irin wannan, an yi kama da Yahudu. Wa bisa ma yashtaruna, tir da abin da sun ka saya, ma'ana abin da sun ka hurhura sun ka amso, to yayi muni. Li'annahu ahassul iwal, don shine mafi kaskancin hurhure. Ka ba da abin da adda daraja a baka kaskantacce, shine mafi kaskancin hurhure. Wallazi raghabu anhu wa huwa bayanul haqqi, abin nan da sun kai kyama gare shi, wa huwa bayanul haqqi, shine bayanin gaskiya, allazi fihi sa'adatul abadiyya, wanda a ciki ne akwai arziki na har abada, wal masalihu diniyya wad dunawiyya, da maslaha ta addini da maslaha ta duniya. A'zamul madalib, shine mafi girman abin da ya kamata a nema, wa ajalluha, shine mafi daraja, ma'ana abin da sun ka bare shi an mafi daraja, shi an mafi girma, sun ka ɗauki wanda ba shi an mafi girma ba. Falam yahtaru dani alhasisa wa yatarakul aliyan nafisa. Falam yahtaru dani alhasisa, kai ba komai hoyasa sun ka zaɓi addani'a, kaskantacce, alhasisa, walakantacce ba, ba komai yasa sun kai haka ba. Wa yatarakul, shine wa yatarakul aliyan nafisa, sun ka bar mafi ɗaukaka kuma mai tsada, ba komai yasa haka ba, illa lisu'i hazihim, saboda munin rabonsu, ma'ana mummunan zuciyar da aka gare su yasa suna da munin rabo, rabonsu baya da kyawu a wurin Allah. Tunda mummunan rabo gare su, sai sun ka zaɓi kaskantacce, sun ka bar mai daraja, sun ka zaɓi abin da yake shi alhaƙir, walakantacce, sun ka ɗau wanda mi, wato sun ka zaɓi wanda an walakantacce. Wa hawanihim, da ƙasƙancin su, zaman su walakantacci, wa kaunihim la yuslihuna li ghairi ma khuliqu lah, da kasancewa su ba sa shiryuwa ga abin da an ka halicce su saboda shi. Me an ka halicce su saboda shi? Shine ibada, yi ma Allah biyayya. To kuma kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kullum muyassarun ala ma khuliqa la, kowane mutum ana sauƙaƙe shi ga abin da an ka halicce shi saboda shi. To su ba a halicce su saboda shirya ba, don shi bi ke musu daidai shine banna, a ɓoye ilimi, a yi zalunci, a yi ha'inci don a biya buƙata. Sun maƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce la ta hasabanna allazina yafrahuna bima atau, kakka yi tsammanin mutanen da suke horin ciki da abin da sun ka aikata, ai min alqaba'ihi, na mummunan abu, wal batili, da banna, wal batili alqawli wal fi'li, da banna ta magana da ta aiki. Kakka yi tsammanin irin waɗannan da sun kai mummunan abu, sun aikata mummunan aiki, sun yi maganganu miyagu, sun yi ayyuka miyagu, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma wai suna son a yabe su da abin da ba su aikata ba, ai bil khairi, a yabe su da alkhairi, allazi lam yaf'aluhu, wanda ba su aikata shi ba, wal haqqul ladzi lam yaquluhu, da gaskiyar da ba su faɗe ta ba. Kuna fahimta?
Ma'ana wal haqqal ladhi lam yaquluhu, da gaskiyar da ba su faɗe ta ba, fa jama'u bainal fi'li sharri wa qawlihi. Kun ga sun hada tsakanin aikata alkhairi, tsakanin fa jama'u baina fi'li sharri, sun hada tsakanin aikata sharri wa qawlihi, kuma da maganar sharri, sun yi maganganu na sharri, sun aikata sharri, wal farahi bizalika, kuma sun yi farin ciki da wannan, wa mahabbati an yahmadu ala fi'li alkhair, kuma da so, wato wa muhabbatin, da ƙauna, su a zuciyarsu suna ƙaunar an yi humadu, a yabe su, a gode musu, ala fi'ilil khairi, ga aikata alkhairi, allazi ma fa'aluhu, wanda ba su aikata ba. Wato wannan siffa ta Yahudu da Nasara, sai kaga Allah yana ba da labarin ta cikin Qur'ani, amma ɗaukar ta ka buga ta a zamanin ka gani. Sai kaga mafi yawan yan demokuraɗiyya haka suke. Kullum abin da suke ƙoƙari a kira 'yan social media, a ba wani 10,000, 5,000, zo ka rubuta cewa duk garin ga babu wanda ya taimakon wani. Kuma da mai rubuta wadda wanda an ka rubuta a kai ne da waɗanda ka karanta duk sun san ƙarya ne, amma yana son a yabe shi da abin da bai aikata ba. Haka ne ko ba haka ba? A kira 'yan jarida, a sai labari gare su, a biya su, su zo su koɗa ƙarya, wanda an na ƙwarai a mai sai lalatacce, lalatacce a mai sai na ƙwarai. Ana wannan ko ba a yi? Don haka dai wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, sun a gode musu da abin da ba su aikata ba. Allah ya ce fala ta hasabannahum bi mafazatin min al'azabi, kakkayi tsammani, kakkayi zaton su masu tserewa ne ga azaba. Ai bi mahallin najati minhu, ba sa bagire na tserewa daga azaba, wa salamatin, da tsira, bal qad istahaquhu, sun cancanci azaba, wa sayasiruna ilai, da sannu za su koma zuwa ga wannan azabar. Wali hadha qala, don haka ma Allah ya ce wa lahum azabun alim, suna da wata irin azaba mai radadi. Wa yadkhulu fi hadhihi al-aya, wa yadkhulu fi hadhihi al-ayati al-karima ahlul kitab. Wannan aya mai karimci, to Ahlul kitabi sun shiga ciki, allazina farihu bima indahum min al-ilmi, waɗanda sun kai farin ciki, sun kai alfahari da abin da a wurin su na ilimi, walam yanqadu lirrasul, ba su karkata zuwa ga manzo ba, wa za'amu annahum humul muhiquna fi halihim wa maqalihim, su suna zaton su ne mafi cincinta a cikin halin su da maganganun su. Wa kazalika, haka kuma kullu man ibtada bid'atin, duk wanda ya kaka wata bid'a, qauliya aw fi'liya, wata bid'a ta magana ko ta aiki, wa fariha biha, yayi farin ciki da ita, wada'a ilaiha, yayi kira zuwa gare ta, wa za'ama annahu muhiqqun wa ghayruhu mubtilun, yana raya cewa wai shi ya cincinta, wanda ba shi ba mabannaci na. Haka ake ko ba haka ake ba? Kaga mutun ya san abu kaza bid'a na, yana aikata ta, yana kira zuwa gare ta, waɗanda ma ka kira zuwa ga sunna yana ganin su akkarkatace, sun takaitar da mutane, wai sai abin da manzon Allah yayi ko yayi umurni ayi ko aka yi gaba ne ya tabbatar, in ba haka ba ya ce duk wani aiki da za a yi Allah baya biya. To maganar wani ta, maganar manzon Allah ta, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aiki, kowane irin aiki a cikin addini, wanda laysa alaihi amruna, babu umurnin mu, annabi bai ce ayi ba, ba ayi gaba ne ya tabbatar ba, shi bai yi ba, fa huwa raddun, ay mardudun ilaihi, abin mayarwa na zuwa gare shi. Don haka zaka ga waɗanda suke da irin wannan suna ƙoƙarin mai da ƙarya gaskiya, su mai da gaskiya ƙarya. Kama huwa alwaqi min ahli albid'i, kamar yadda abin yake abkuwa ga 'yan bid'a. Wa dallatil ayat, wannan aya ta yi dalili bi mafhumiha, ga abin da an mafhum, abin da ake fahimta gare ta, ala anna man ahabba, cewa duk wanda ya so an yuhmada wa yusna, cewa a gode mai, ma'ana a yabe shi, a yi yabo, a gode mai, a yi yabo gare shi, bima fa'alahu min alkhairi. Mafhum na aya ba mantuq nata ba kenan. Mafhum na aya yana nuna kenan duk wanda ya so an yuhmada wa yusna, a yabe shi kuma a gode alaihi, gare shi, bima fa'alahu min alkhairi, shi ya aikata wani abu na alkhairi, yana son a gode kuma a yaba abin da yi. Kuna fahimta? Wattiba'il haqqi, da bin gaskiya, idza lam yakun qasduhu bizalika riya, in dai ya zan ba manuha te riya ba, wasum'a, ba manuha te ajiyar ba, annahu ghairu mazmum, cewa ba abin zargi ba ne. Mafhum na aya yana nuna kenan wanda ya aikin alkhairi yana son a yaba, a gode, kuna fahimta, amma ba yayi ne don riya ba, wannan ba abin zargi ba ne. Kuna fahimta? Tun da gashi Allah ya ce wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yabe su da abin da ba su aikata ba. To kenan mi in sun aikata me kenan? Inda sun aikata kuma abin ƙwarai na, kenan babu mi, babu zargi. Shine malai ce mafhum na aya din, in dai ba riya kake nufi ba, wannan babu laihi. Bal hadha min al-umuri al-maqduba, mala ya ce a akai ba ma wai abin zargi ba, wannan yana cikin al'amurra waɗanda suke ake nema, allati akhbara Allahu annahu, wadda Allah ya ba da labarin cewa shi Allah yana sakan kawa da ita, yana sakan kana almuhsinina lahu, Lahul a'mal wal aqwal, waɗanda sun ka kyautata aiki, Allah yana sakan ka musu da kyaukyawan aiki da kuma maganganu. Wa annahu jaza biha khawas khalqihi, Allah ya sakan kama wasu keɓantacci daga cikin halittu ne da irin wannan. Wa sa'aluha minhu, kuma sun roki wannan ga Allah, kamar kala Ibrahimu alaihi salam, cewa a yabe ka da aikin ƙwarai, wannan ba abu ne na zargi a shari'a, in dai ba kayi don riya ba, don ga annabawan Allah, Allah ya yi musu irin wannan. Sai malai ya ba da misali cewa ga Annabi Ibrahim yana cewa mi? Waj'al li lisana sidqin fil akhir.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Annabi Ibrahim yan cikin addu'ar da yake yana roƙon Allah, ya Allah, ka sanya gare ni harshe na gaskiya fil akhirin, ga mutanen ƙarshe, mutanen da za su biyo baya su kama faɗana da magana ta gaskiya. Ma'ana mutanen da za su biyo baya su kama magana a kaina da magana ta gaskiya, shine waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ma'ana wannan yabo ne ga Annabi Ibrahim ko ba yabo ba? Don shi zaka ga an yi muwafaka wurin yadda da Annabi Ibrahim. Yahudawa su ce Annabi Ibrahim nasu na, Musulmi su ce nasu na, amma Allah Maɗaukaki ya ce Annabi Ibrahim bai zan ba Yahude ba ko ba Nasari.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
To wa ambaci Annabi Ibrahim cewa musulmi ne shi, tantagaryen musulmi shine Allah subhanahu wataala. Gardama ta kare ko bata kare ba? To ga Annabi Ibrahim ya roki Allah cewa waj'al li lisana sidqi fil akhirin, wa qala, kuma yana cewa salamun ala Nuhin fil alamin.
سلام على نوح في العالمين.
Inna kazalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Gashi Allah yana cewa amincin Allah, aminci ya tabbata ga Annabi Nuhu fil alamin, a cikin talikai. Ma'ana yabo na kirki ya tabbata gawa ga Annabi Nuhu a cikin talikai. Inna kazalika, mu kamar haka da mun kai magana, najzil muhsinin, haka muke sakan kama waɗanda suke kyautatawa. Ma'ana bayan ka wuce sai a sa ana yabonka da abubuwa masu kyau, kuma duk wanda yayi aikin ƙwarai cikin addini, haka Allah ka wanzar da suna ne ko bayan ya wuce, idan an ka ambace shi za a ambace shi da abubuwa masu kyau. Mi a gaba? Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir.
ولله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Mulkin sammai da mulkin ƙasai ga Allah yake, ma'ana dukkanin su na Allah na. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkanin komi. Ai huwal maliku lis samawati wal ardi, shine mamallakin sammai da ƙasai, wa ma fihi ma min sa'iril asnafil khalqi, da abin da yake cikin su na sauran tarsashin halittu. Almutasarrifu fihim, wanda yake tasarifi a cikin su, shi yake sarrafa su, jujjuyawa da motsawar da kuke yi, Allah ne yake yin wannan. Bi kamalil qudura, tare da kammala da cikar kudurar Allah. Wa badi'u shine wa badi'u sun'a, kuma Allah madaukake shine yake kaka duk wani aiki da ka gani, Allah shi yake yin wannan aikin. Ma'ana Allah yake kyautatar da aikin komi, da halittarka da halittata da nature da ake gani ta duniya. Ma'ana Allah ya kaka wannan abin. Duk wanda kaga yayi wani abu, to Allah ya kwara yi, sannan wannan ya gani ya zo yi. Ba wani wanda ya taba kaka wani abu face ya kwaikwaya, amma shi Allah bai taba ganin wani yayi sama ba sannan yayi, bai taba ganin wani yayi ƙasa ba sannan yayi. Allah haka dai ya kaka ka kai, bai ga samfur ɗinka ga kowa ba. Ashe kaga wannan yana nuna mi? Allah shi yake kaka halittu. Fala yamtani'u alaihi minhum ahadun wala yu'jizuhu ahadun. Ba wani wanda ke hannuwa zuwa ga Allah, kowa sai ya shiga hannun Allah, sannan ba wani wanda ya isa ya gagare Allah. Dangane da waɗannan ayoyin, in mun hakoma can za mu ga wani wuri Allah maɗaukaki yana magana akan ɓoye ilimi, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه.
Na'am.
من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله.
Na'am.
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumud da'inun. Innal ladzina, waɗannan da, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalna minal bayyinati, abin da mun kasabkar na hujjoji, wal huda, da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, a cikin littafi.
Ulaika yal'anuhumullah, Allah ya ce irin waɗancananka da suke da wannan siffa Allah yana la'anar su, wa yal'anuhumul la'inuna, ko masu la'anta duk suna la'antar su. Waɗannan ayoyi dukkanin su ayoyi ne da suke tsoratarwa game da ɓoye ilimi. Can Allah ya zargi Yahudawa, to ba ya tsaya ga Yahudawa kawai ba, ya shahi duk wani da ya ɓoye ilimi, kamar yadda hadisi ya inganta. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man su'ila an ilmin, duk wanda an ka tambaya game da ilimi, fakatamahu, ya ɓoye wannan ilimi, uljima bil jamin yawmal qiyamati fin nar, za a yi mai lizzame da wani lizzame cikin wuta ranar alkiyama. Kuna fahimta? Ma'ana Allah zai mai lizzame cikin wuta. In an ka tambaye ka ilimi, ka sani ka ɓoye don biɗar wani abin duniya ko don gudun kan wasu su ga lehinka, manzon Allah ya ce za a yi ma lizzame da wannan ilimin zuwa wuta ranar alkiyama. Kuma kun san ita wutar har yanzu Abdullahi dan Mas'ud cikin hadisi sahihi yana magana akan yadda za a kawo wutar ranar alkiyama, sadda za a ɗauki mutanen a kaɗa. Kun san a Sahihu Muslim manzon Allah ya nuna mutum na farko da wuta za ta fara karya kumallo da shi shine wa? Malamin da ya zo ya yada ilimi, amma shi baya aiki da ilimin. Don haka za a zazzago hanji nai ya kama kewaye su yadda kun san dabba tana kewaye turki. Shi wuta za ta fara karya kumallo da shi. To Abdullahi dan Mas'ud cikin hadisi sahihi sai manzon Allah ya faɗa musu yadda za a zo da wutar. Yace yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70 alfa zimamin, ma'a kulli zimamin 70 alfa malakin yajrunaha. Za a zo da wuta yawma izin, wannan yini, wane ne kenan? Yinin alkiyama. Yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70 alfa zimamin, tana da ragwama ragwama guda 70,000, ragwama 70,000 wuta su an kaɗar mota dai. Ma'a kulli zimamin, tare da kowace ragwama guda cikin 70,000, 70 alfa malakin, tana tare da mala'iki 70,000, ya jirruna ha, suna janta. Ita wutar ta ja, su su ja. Wai mi wutar ke jayayya? Sun ta kai a bari ta gama da kowa hilan alkiyama. Su ko mala'iku Allah ya ce su riƙe ta, kas su bari ta kubce, su bari a bata haƙƙinta. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wuta ba za ta gushe ba, yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid. Wuta ba za ta gushe ba ana ɗiban mutane ana zuba mata. Ita wutar tana hudin hal min mazid, akwai ƙari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya da'u rabbul izzati fiha rijlahu, sai ubangijin izza ya aza kafa te, wa fi riwayatin qadmuhu, sai Ubangiji ya aza kafa te, sai sashin ta garwaye da sashi ta dora hudin ta cika, ta cika. Ashe akwai bala'i ko babu bala'i? Don haka ya ku al'umma, duk mumini wajibi na ya soma muminai yan uwa ne alkhairi. Yana cikin abin da manzon Allah ya tayi muna ishara, kamar hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas. Anas dan Malik yake cewa salasun, akwai abubuwa guda uku, man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwan guda uku, wajada bihinna halawatul iman, zai samu zaƙin imani. Ashe imani yana da zaƙi ko bai da zaƙi? Yana da zaƙi, yana da ɗanɗano, amma ba mai jin zaƙin imani sai wanda ya samu abubuwa guda uku. Kamar mun ce manzo Allah faɗa muna waɗanne abubuwa ne, sai manzo Allah ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo nai su hi soyuwa ga mutum sama da duk wanda ba su ba. Duk duniya ka ji wallahi ka hison manzon Allah da kowa. Ya ake gano ka hison manzon Allah da kowa? Shine duk mallamin da ya magana in ga ta manzon Allah, ka ɗauki ta mallamin kai jiha da ita. Duk wani Alhaji, duk wani honorable, in ya ce kaza, magana ta ci karo da ta hadisi, ko dibin ta kaka yi doka ta yi shuri da ita. Shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum bai so shi don komai ba sai don Allah, ba don fatin siyasa ya kaso shi ba, ba don ƴan kuɗin da kuka samu kuna rabawa ba, ba don kabila kuna ba, a'a, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah fi kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Sannan yayi kyamai ya koma zuwa ga kafirci bayan Allah ya tsamo shi, kamar yadda yake jin tsoron a ɗauke shi a wurga shi a cikin wuta. Ma'ana da kana bid'a, kana gargajiya, yanzu Allah ya dawo da kai Ahlus sunna wal jama'a, to ka ji cewa da ka koma gargajiya gara ka mutu, ya yi sauƙi gare ka. Irin waɗannan hadisan duk suna nuna mi ka so ku so juna, ku so. In ba ku son juna fa akwai matsala. Dole sai kun yi soyayya, kuma soyayyar nan ta don Allah. Yana can shi ma hadisi ne sahihi, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Manzon Allah rantsuwa, manzon Allah ko bai rantsuwa ba mu'minai za su yadda, amma saboda annabi ya ƙara ƙarfafa abin cikin zukatan mu'minai ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunai, la tadkhulul jannata, ba za ku taba shiga aljanna ba hatta tu'minu, sai kun yi imani. Ashe ba a shiga.
Shiga aljanna sai da imani. Sai manzo Allah ce wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba imani ba sai kun so juna. Kuna aqida guda, kuna sallah masallaci guda, amma kana jin wane ya kamata a ce yanzu ya samu matsala, ya kamata wane a ce yana gidan yari, ya kamata a ce yau akwai waɗanda wallahi aqida ku guda da su, amma yau in an ka ce ka mutu, hitowa ɗaya ba su iya yi su yi walima, amma sai sun kwana suna horin ciki. Don Allah, wannan aqidar da manzo Allah ya bar sahabbai akan ta ne. Don haka manzo Allah ce wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba zama masu imani ba sai kun so juna. Sai manzo Allah ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku so in sanar da ku akan wani abu wanda in kun aikata shi za ku so juna? Kamar sun ce manzo Allah sanar da mu. Sai manzo Allah ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Ya gamu da kai ya kauda huska, missa wai kuna da sabanin fahimta, ku kun ce kaza, su sun ce kaza, kai sallama ya komai mai sallama, tarbo shi can, kama hannu ne, assalamu alaikum. Afshu salama bainakum, ku watsa sallama, umurni na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe sai in ruhe muna da asar ingantacce na Abu Idris al-Haulani, kuna fahimta, wanda Imam Malik bin Anas ya fitar da shi a cikin Muwatta. Abu Idris al-Haulani ya ce wata rana na shiga masallacin Dimash, Syria ta yanzu, babban masallacin su, ya ce ne isku wani matashin yaro, wani yaro ƙarami matashi, yana da wushirya, saurayi. Ni isku an kewaye shi, duk inda an kai saɓani sai a koma zuwa gare shi. Ma'ana duk waɗanda sun kai saɓani sai a koma a tambaye shi, a karamaka Allahu mi zaka ce? Da ya faɗi magana sai a karkata ga ra'ayi ne. Yaro na fa ba tsoho ba balle a ce a dattijo na. Ni tambaya wane ne wannan? Abu Idris ya ce ko da ni tambaya sai an ka ce min Ma'azu dan Jabal na. Da an ka faɗa min Ma'azu dan Jabal na, ya ce gobe sai ni yi sabko. Ko da ni zo masallacin ne isko ya rige ni yin sabko tun da sahe, saboda tawadi'u na sahabban manzon Allah. Shi ba kwanci ne yake cikin gida ba a yi ta jira ne ana faɗin mallam bai hito ba, aikawa kira ne. Ni isko shi yana sallah, ni bari sai da ya sallame sallah. Bayan ya sallame sallah ni kewayo ta gaba gare shi, ni yi mai sallama, ni ce mai ina son ka saboda Allah. Yace saboda Allah kaka so na? Nace saboda Allah ne ka son ka. Yace fajabazani bi habwati ridai, ya hizgo ni ta gehen rida'i na wa ya jawo ni. Kuna fahimta me ya faru lokacin da ya jawo ka? Yake cewa abshir fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce kai bushara, ina yi ma bushara, da kunne na ni ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗauka yana cewa wajabat mahabbati lil mutakhabina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazilina fiyya. Ma'azu dan Jabal ya ce ma Abu Idris al-Haulani, ya ce i bushara, da kunne na ji manzon Allah yana cewa Allah da kai ne ya ce wajabat mahabbati, soyayya ta, kaunata ta wajaba gawa lil mutahabina fiya, ga waɗanda suke son juna saboda ni. Kana son wani don Allah kaka so ne, ba don fatin siyasa ba, ba don dan taimakon da yaka baka ba. Soyayyar ka da shi ta don Allah ce, shi ne wajaban mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya, waɗanda suke zama saboda ni. Haɗuwar su ba mitin din siyasa na suka yi ba, ba mitin na suka yi a kulla masu wani da wani sharri a kai su gidan yare ba. Haɗuwar su haɗuwa ta sauraron tafsiri, haɗuwa ta sauraron karatun alqur'ani, haɗuwa ta sauraron wata matsala da ta shahi addini. Shine wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya, masu ziyartar juna saboda ni. Ka tashi takanas ta Kano ka kai ma wani dan uwanka ziyara ahli sunna. Yanzu ahli sunna na nan, kun san ko su suka kai ma ziyara? Yan bid'a ba in ma an kai bako yana son ya kai ma ahli sunna ziyara, sai a ce musu a'a. A ce a ku kai mai ziyara, ai shi daban na, ai bai son kowa, bai shiri da kowa, bai ma yarda akwai sarkin musulmi ba, bai yarda da shugabanni, a soke. Ba haka suke yi ba, ba haka sun kai cewa wani malami ƙarya ba, sun ka ce mahaukaci na, kuma mahaukaci tuburan. Don Allah akwai matsala ko ba mu? An ce ma mutum mahaukaci na tuburan, don Allah kana kai mai ziyara? Nesa in ma ka gane yana batu ya baka hannu ba, ina ya zaka yi? To haka suka tabi suna wa bayan Allah ƙarya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗi waɗanda suke kai ziyara saboda Allah. Ga ka kai ahli sunna, amma a hana a kai ma ziyara, amma a nuna ɗan bid'a ɗan Allah na ko ina, wanda aqida ta duk wanda adda aqida Allah na sama kafiri na, su ce mu mallamin nan ahli sunna ya zo ya kai mai ziyara. Ga ahli sunna aqida guda, amma ba a kai mai ziyara saboda wata guba ta hasada da a cikin zuciyarsu. Allah ya tsare mu da irin wannan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Allah ya ce wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya, masu kyauta saboda ni, kyautar da sun ka basuwa don Allah sun ka basuwa, ba don wani fatin siyasa ba, ba don wata manufa ba. Muna roƙon Allah ya gyara imanin mu. Wannan ƙasa ta mu Allah ya zaunar da ita lahiya. Kwamiti na wannan masallacin, ko in ce kwamiti na makarantar Malam Musa Ayuba Lukuwa, sun umurce ni cewa in sanar da ku kamar yadda suka saba kowace shekara a daidai irin wannan lokaci suna da kwamiti na marayu da ake tallafa ma. Ya kamata ka sani cewa kai ma wata rana ɗanka marayi na. Kamar yadda kai ka ga marayu da dama, to haka wata rana kai ma ƴaƴanka za su zama marayu. To akwai kwamiti da duk shekara ana ƙoƙari a samu abin da an kawa marayun nan sutura da abinci wanda za su hito su ma su hito daidai da ɗiyan waɗanda ba marayu ba. Don haka nake kira ga kaina da sauran ƴan uwa, duk wanda ya niyyar taimakawa da wannan ranar An buɗe ƙofa buɗe, kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Mai Adashe, ko kuma ta hannun Malam Mustapha sakatare, ko hannun Malam Yunusa. Waɗannan 'yan kwamitin kowa kana iya kira ne ka bayar da saƙo. In kuma ka zo da saƙon masallaci sai ka basuwa, ƙofa buɗe take. Wanda adda dama yana iya ba da atanhwa ko shadda ko yadi ko abinci ko kuɗi, ƙofa buɗe take. Muna roƙon Allah duk wanda ya taimaka Allah ya taimaka mai. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin ranar alkiyama. Yadda kake son ranar sallah ɗanka ya sawo sutura ya hito yana mai annashawa, haka ya kamata kai gurin duk ɗan wani maraye ya zama cikin wannan farin cikin, kai ma Allah zai sama farin ciki. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Karmakallah, akwai wani abu? Ta.
Mai wannan tambayar take ce, assalamu alaikum malam. Ta ce tana zuwa makarantar form 1.
Na'am.
Ana ba su alƙur'ani wanda ake yin karatu da shi.
Na'am.
Ko yaushe.
Na'am.
To kuma ana bari a da shi gida.
Na'am.
Alƙur'ani.
Na'am.
Sai dai bayan gama karatu a mai suwa.
Na'am.
Shin yana halatta ta riƙe wannan alƙur'ani zuwa ta riƙe zuwa islamiyya da shi?
Wannan yana tambaya, wannan boyar Allah tana tambaya, an raba musu Qur'ani, ana zuwa da shi famom ana karatu, sai dai ana komawa da shi gida. Shin wannan Qur'anin yana halatta ta ɗauke ta kama zuwa Islamiyya da shi? Sosai ya halatta, don wanda ya Oh, tana magana ta ɗauke ke shi da makarantar? A in tana magana ta
Aka ba su in an gama in azumi sai a
Ya danganta a ƙa'ida ta waƙafi. Kana iya yin waƙafin wannan littafin ka ce kayi waƙafi ne a masallacin nan. To a ƙa'ida in kai waƙafi ne a masallacin nan ko ba a ɗauka te a tayi da shi wani wuri, ma'ana ka ba sai wannan wurin aje a karanta. Amma abin da ni sani, duk wanda ya ɗauki ƙur'anayya ya kai makaranta ko masallaci, ba yana nuhin duk wanda zai karantawa bakin masallacin zai karantawa ba. Ma'ana an kai su ne a matsayin sadaka. In dai har an yadda a hita da su, to an san ko ƙa'ida in ana hita da su ba a dawowa da wasu. In za a kange su ne masallacin ko makarantar, to za a ba da dama cewa ga ƙur'anayya nan, duk wanda ya zo ya duba, wanda ya tashi ya aje. Amma mafi yawa in an ba da dama kana iya hita da shi, to kamar an bashe shi sadaka. Amma abin da ya shi shine saboda ka'ida da manzon Allah ya basuwa, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Saboda haka ina baki shawara, wannan Qur'anin makarantar Form 1 ya kamata ki bar mata wannan Qur'anin, tunda can an ka ba sai kuma ana komawa da shi, to in ki koma ki aje, sai ki yi ƙoƙari ki sai naki. Wannan shine shawara mafi inganci, saboda ka'ida na hita daga saɓani. Amma waƙafi kana iya ba da gida kace kayi waƙafin gidan nan, duk wanda zai karanta Arabic dan Fodiyo a bashi gidan nan ya zauna, to ba a ba ko mai Islamic, ko wanda zai karanta Islamic bai zaunawa gidan nan. Kun ga ai duk taimakon addini na, amma su wa kawwa wakafin abin masu karanta Arabic. To wannan ka'ida ta kuma malamai sun sallama ma wannan ka'ida. Don haka in an ba da Qur'anai ya cewa masallaci kaza, to bai halatta ka ɗaukai ka maishe shi gidanka, don Qur'anin ba naka na ba, ba sai an kai da nuhin in ka karanta ka aje, wani shi ma in ya zo ya karanta. Kila in ka kai shi gidanka, ƙarshe abin da Bahaushe kai za kai mina na ka aje shi sai yayi kura, sai radda an ka baka takardar kora aiki sai ka ɗauko Allah kana gani. A Allah yana gani, amma babu abin da zai yi ma. Ka tuna Allah lokacin da kana cikin yalwa, ya tuna ka lokacin mi? Lokacin tsanani. Akwai wani?
Babu tambaya insha Allah.
To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A sai dai.